Maganin cutar PCOS. Mata da yawa suna tambaya wai shin wannan PCOS ɗin ba a yin wankin mahaifa ya fito? Shin wani yana iya sa ma wani? Ko kuma maigidana zai iya samun wannan cutar PCOS ɗin? Wai kuma ma wannan cutar PCOS ɗin bai da magani ne gaba ɗaya a duniya? Maganan gaskiya shi ne har yau ana research, babu maganin cutar PCOS a duniya. Sannan babu wani mutum ba zai iya sa ma wani ba, kamar maigidanki ba zai iya sa miki cutar PCOS ba. Sannan cutar PCOS ba a yin wankin mahaifa wai don a wanko shi, a'a, ai ba ma mahaifar ce wai take da babban matsala ba, sinadaran da ke cikin mahaifanki su ne suke da tangarɗa, sinadarai kamar su progesterone ɗinki, su LH da FSH su ne suke da matsala da su testosterone. So ba wai cikin mahaifanki ne yake da matsalan takamaimai ba, akwai wasu abubuwa. Don haka wai a yi wankin mahaifa don a wanko cutar PCOS, ba a yin haka. Hanyar da ake bi wurin magance cutar PCOS, ina nanatawa ina ƙara nanatawa, a cikinsu babban abin da za ki shi ne abin da ake ce ma dietary modifications. Daga lokacin da na ce wa mata ai hanyar magance wannan matsalar shi ne dietary modification, tambayan su shi ne wai dole ne sai na sauya abincin da nake ci? Sannan wannan abincin na saba ci kullum, kawai rana ɗaya sai ki zo ki ce in daina ci? Sannan kuma wai saboda me ma za ki ce wai in sauya abincin da nake ci? Maganar gaskiya shi ne daga lokacin da kika samu PCOS, abincin da kike ci dole ne ki sauya. Saboda a cikin abubuwan da ke kawo cutar PCOS akwai abin da ake ce ma lifestyle changes, wato sauye-sauye na yanayin rayuwa. Sauye-sauye na yanayin rayuwa zai iya kamawa ta hanyar yanayin cin abincinki. Yanayin cin abincinki, ƙila da baki saba cin kaza ba, sai kika zo kina cin kaza, kuma kina da hormonal imbalance ko ma baki samu ba. So wa'innan abubuwan za su iya taimakawa wannan PCOS ɗin ya ci gaba da haɓaka a jikinki. So daga lokacin da wannan PCOS ɗin ya haɓaka a jikinki, dole sai fa kin sauya abincin da kike ci. Sannan akwai abin da ake ce ma overnutrition. Overnutrition shi ne mutum ba wai baya cin abinci ba, kun san akwai undernutrition, wato mutum bai cin abincin da ya kamata jikin shi ya ginu. So wannan su za ma su ci abin da ya ci, ya ci, sun ci, sun ci, sun ci abin har ya fi ƙarfin jikinsu. Overnutrition yana cikin abubuwan da suka iya kawo wa mace PCOS. Saboda za ka ga mata da yawa yanzu mun maida su shawarma, burger, pizza, junk food, carbonated drinks, caffeine, all these things mun maida su su ne abincin cinmu. Wa'innan abubuwan suna triggering ɗin inflammatory actions daga jikin jikinmu. Su suna cikin abubuwan da ka iya causing ɗin wa'innan matsalolin. Dole a cikin abincinmu ya zamana dole muna including ɗin a lot of vegetables, vegetable, wato ganyayyaki, ganyayyaki su yawa a cikin abinciccikanmu, sannan herbal remedies su yawa a cikin abinciccikanmu. Eh, ba wanda ya hana ki yau kin tashi da safe kina so ki ci shawarma, amma kuma kar ya zamana a sati fa sai kin ci shawarma. Wata kullum abincin ta daga pizza sai shawarma sai abin nan, su ne abincin mu. No, dole za ki ci abincin that is unprocessed, wato abincin da ba a sarrafa ba. Wannan dai abin da iyayenmu suke, abincin nan da ake ci iyayenmu, su zogale ne, su meye, su meye, su meye, sai fa an koma ana cin su in har ana so a samu lafiya. Don haka hanyar magance PCOS dole fa sai an yi dietary modifications, an yi include herbal remedies a cikin su. Wa'innan herbal remedies ɗin nan ba wasu abu ba ne wai na wani zai haɗa miki ko wani abun nan. Ɗanyen citta kawai da lemon, idan kika kama shi kullum kina shan shi da safe, zai miki detoxifying ɗin system ɗinki akan PCOS.